Al-Imam Tirmidhi. Sannan har yau muna cikin abwaabus salati ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zamu tashi babi na 127, shine babu ma ja'a fi karahiyatil bai'i wash-shira'i wa inshad ad-dallati wash-shi'ri, cigiyar abin da ya bata, wash-shi'ri, da rera waƙa, waƙar da bata halatta ba kenan ake nufi a nan, filin masjidi, duk wannan a masallaci, duk abubuwan nan da ya gaya ma babin an hana, an hana yin su, an gane, haramun ne. Wadansu kuma suka ce makaruhin ne, an gane, siye da siyarwa a masallaci, cigiya a masallaci, waƙa a masallaci. To an ce waƙa, kar ka ɗauka kowace waƙa, an gane, ana nufin waƙa mummuna, waƙa irin ta batsa, waƙa irin ta ainihin zambo, waƙar da take ƙabiha, an gane ko, bata halatta yin ta a masallaci ba. To shine abin da duk zai kawo mu a cikin wannan babi. Malam ya ce amma tanbihul laysa fi hadisil babi annahi an fi an tunshada dalla fil masjidi. Sai dai a cikin masallacin da a cikin hadisin da Imam Tirmidhi zai kawo, babu batun hana, an gane, ma'ana babu lafazin hana yin cigiya a masallaci. Shi wannan wani hadisi ne daban Abu Huraira din da zai kawo shi nan gaba, sai mun zo Kitabul Buyu'i, anan zai kawo shi. To wataƙila duba da wannan ɗangon na wannan ruwayar sai yasa anan ya faɗa suna yin haka, an gane ko. Ko da hadisin a wajensu suna ganin kamar yadda Imam Bukhari yana yi, in hadisin bai kai darajar AA ba, an gane, ina da darajar C ne, an gane, sai ya kawo ma babi a kansa, amma ba zai kawo hadisin ba, tunda shi bai wannan alkawarin zai kawo irin wannan hadisai masu darajar hasanun hasanun ba. To amma anan tunda ya san akwai wannan dangon, sai yasa ya kawo shi, amma zai kawo ma hadisin, ina fata an gane, ruwayar Abu Huraira, amma a can ainihin Kitabul Biyu'i. Hadisin shine ga lafazinsa: anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce, idza ra'aytum man yabi'u, idan kuka ga wanda yake ainihin wato sayar da wani abu, aw ya bata'u, ko idan kuka ga wanda yake siyan wani abu, kaga siye da siyarwa kenan, yabi'u yabta'u, yabi'u siyarwa, yabta'u siye, an gane, fil masjidi, ko ganshi yana siye da siyarwa a masallaci, faqulu, to ku ce da shi, la arbaha Allahu tijarataka. Ku yi wannan addu'ar, ku ce kada Allah ya sa kasuwancin nan naka yi riba. Ka ji baka addu'ar da ake makina wannan, ai baka addu'a ce a ce kada ka ci riba, kada ka yi riba. Shi kuma kasuwanci yana yin dan me? Dan riba. To kada Allah ya sa kasuwancin nan naka yi riba, haka aka ce ku yi. Wai za ra'aytum, haka na idan kuka ga manyan shidu fi idallatan, to kaji mahallin karatun ko, idan kuka ga wanda yake cigiyar kuma wani abu a masallaci, ina cigiyar abu kaza a masallaci, a masallaci ba a cigiya, ina cigiyar wani abu da ya bata, ko ga mai cigiyar wani abu da ya bata nasa a masallaci, shi ma faqulu, ku faɗa, lahu, gare shi, ku ce, la raddallahu alaika, kada Allah ya dawo ma da abin nan naka da ya bata. Ka ku ai ba yayi ba. Idan ya ji duk mutanen, duk masallacin an barke da cewa kada Allah ya dawo ma da abinka, ya yadda ga da wahala abin ya dawo, ya yadda ya zo ya ce zai ci giya, shine ka'ida. Ko ga mai kasuwanci a cikin masallaci, ku ce la arbaha Allahu tijarataka. Kuka ga mai ainihin cigiya a masallaci, ku ce la raddallahu dallataka, la raddallahu alaika, kada Allah ya dawo ma da wannan abu da kake ainihin cigiya na bata da yi. To wannan shine dangon hadisi ne wanda Abu Isa ya ce hadisi Abi Hurairah ta ɗinnan hadisin hasanun gharibun, hadisi ne mai daraja hasanu. To a wancan lafazin ya kawo, amma wannan lafazi da zamu kawo, an gane, babu wannan ainihin lafazin na idza ra'aytum man yanshudu fi idalatan faqulu la radda Allahu alayka. Haddathana Qutayba qala haddathana Al-Layth an ibn Ajlana an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an Rasulillah. An yi saɓani akan hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga babansa Shu'aibu kenan, daga kakansa, yana nufin ainihin Abdullahi dan Amr kenan. Wadannan sun ce hadisin sa bai inganta, hadisin sa yana tsaya a matsayin darajar hasanu, saboda suna ganin wai bai ga kakan nasa bane. An abihi an jaddihi, bai ga babansa din ba. Ina fata an gane ko, tunda ya ce Amr bin Shu'aib, wane ne ainihin Shu'aib din? Amr din an bin Shu'aib, Shu'aib din shine yace an abihi, Shu'aib shine baban nasa, shi kuma baban nasa an jaddihi, waye jaddihi? Abdullahi bin Amr bin al-Asi.
Shi ake nufi. To an yi saɓani a kansa, amma dai taƙiƙin da malam ya anan ma ya ce shi inda aka rawaito hadisin sa hadisi ne mai daraja hasanu, hasanu hadisin sa hasanun ne. An rasulillah, kakansa ya karbo daga annabi, shine Abdullahi dan Amru. Annahu, cewa an rasulillahi, daga annabi, annabi sallallahu alaihi wasallama, naha, ya yi hani, an tanashudul ash'ari, a rinka rera waƙoƙi, fil masjidi, a masallaci. To waƙoƙin da ba su halatta ba, amma waƙoƙi na yaban annabi, waƙoƙi na wanda suke da alaƙa da karatu, an gane, waƙoƙi dai masu kyau ya halatta. Ina fata an gane. Eh, waƙoƙi ne marasa kyau, waƙoƙi na batsa shi aka hana. Wa anil bayyi, kaga karatun ga ɓangare na biya fito ko, annabi ya hana, an gane, wato siye, wal ishtira'in, da siye, siyarwa, wal ishtira'i fihi, da siye, siye da siyarwa. Annabi ya hana siye da siyarwa fihi, a cikin masallaci. Wa an yatahallaqa nasu, annabi ya hana mutane su rinka yin halaka halaka fihi, a cikin masallaci, yawmal jumu'ati, amma an yi kaidi ranar juma'a, shi ma kuma qabala salatin, kafin sallah. Wato in bayan sallah ne ba matsala kenan, a ringa kiyayewa. Halka ɗin nan, abin da aka hana halka, halkan nan za ta hana zamantakewa, shi da ake so a yi sahu sahu a masallaci, ana buƙatar sahu sahu ne. To ranar juma'a ku zo kuka yi halaka, wataƙila ko karatu kuke, an gane, to ko da karatun za ku yi ranar juma'a, ku zo ku yi halaka, can ma a yi halaka, za a hana mutane su zazzauna su yi layi layi, su yi sahu sahu, an gane, sauraron huɗu ba ake so a yi. Idan an gama sallah ne sai kuka yi halka din dan karatu ko dan wani abu, ba matsala, an gane. Idan ba ranar juma'a ba ne ba matsala. Ba ku an ce yawmul juma'ati ba, an kaidi da ranar juma'a. Suka ce in ba ranar juma'a ba ne ba matsala. Gashi ma yanzu duk mun yi kaidi, duk mun misali masallacin duk ko da na juma'a ne duk ai halka halka din ana karatu, ba matsala in ba ranar juma'a ba ne. Haka na in an gama sallar juma'a ba matsala, amma qabala shine aka hana, don wannan lokacin su ake kowa ya layi layi kawai ya nutsu dan ya saurari liman dangane da hudubar da za a yi. To kaga wannan hadisi ya baka ji an ambaci manyan shudu fihi dhalla ba, alhali kuma Imamu Tirmidhi yayi babun aiko, ai yayi babun tunda ya ce wa in shadi dhalla, ya ce wannan babi duk zai kawo ma, an gane ko, hana saye da sayarwa da hana cigiya da kuma hana waƙa fil masjid. Kaga wannan hadisi mun je abubuwa guda biyu sun fito ko kuwa, an gane, hana saye da sayarwa, hana rera waƙoƙi fil masjidin, a masallaci. Mun ji hadda mata haliki.
Yanzu da ake yin waya, ta waya tana kasuwancin ta.
Kaga shi ma babu kyau. Yana cewa waya masallaci a rinka waya ana kasuwanci, ka gani shi ma daidai ne, ai ɗaya ne malam, an hana, an gane, a cikin masallaci kawai sai a yi waya ana kasuwanci, ai duk ma'anar ɗaya ne, tunda idlaki ne, mudalaki ne malam, an gane. Da zarar an ma waya za ku yi kasuwanci ta yi gabta. In ba haka ba to in mun ji kana wannan harkar kasuwancin, mu ma ma wannan bakar addu'ar mu ce la arbaha Allahu tijarataka. Malam duk ɗaya ne, kuna ganewa. Malam ya ce al arjahu anna ruwayata Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi hujjatun. Ai na ce muku an yi saɓani, to sabanin nan ne wajen ainihin shafi wajen 4 zuwa 5 yayi ta tattaunawa, yana kawo maganganun malamai akai. Daga ƙarshe sai yake tattake mana mas'alar, sai ya ce mas'alar karatun da ya furin jaye, maganar da ta furin jaye, ruwaya Amr bin Shu'aib an abihi da aka ce an jaddihi hujjatun, hujja ce malam. Eh, lakin la naqulu innaha sahihatun, sai dai mu ba za mu ce gangariya ce a kololuwar darajar inganci ba. Wa inna ma hiya hasanatun. Duk ruwaya Amru bin Shu'aib an jaddihi, in dai channel din ba wani aka samu wanda a ciki bai inganta ba, an gane, to duk inda ka ga ruwaya hadisin sa zaka ce hadisi ne mai daraja hasan, ba hadisi ne mai darajar kololuwa ba, dan ma shi tabi'i ne. To a matsayin sa na tabi'i bai kai darajar a sa shi a cikin kololuwar masu rawaito hadisi ne masu darajar A plus, sai dai ya zo mu darajar C ko irin darajar B. Dan Allah kuna ganewa, a haka za a sa hadisin sa. To darajar B ma hadisi ya inganta. Ya ce akhrajal Bukhari, dan Imam Bukhari ma ya fitar da karatun sa, ya fitar da hadisin sa fi juz'ul qira'a khalf al imami wal arba'atu, arba'atu ma duk sun fitar da hadisin sa. Su waye arba'atu? Su waye arba'atu? Eh, ashabu sunan al-arba'a ake nufi. Su ne suwa? Imam Abu Dauda, Imam Nasa'i, Imam Tirmidhi, Ibn Majah. Haka ake cewa Abu Dauda ake fara gabatarwa, sannan Imam Nasa'i, sannan Imam Tirmidhi, sannan Ibn Majah. In gani mutum ya fara ma da Ibn Majah ma, to baya halattar makarantar hadisi.
Dan a darajar tasu ma Abu Dauda zaka fara cewa, an gane, ko ka ce Imamun Nasa'i. Wasu suka ce akan gabatar da Imamun Nasa'i akan wa? Akan Abu Dauda, saboda a cikin littafin sa kakan ba hadisi mawdu'i. To shine darajar ai. Shi ko a cikin Abu Dauda akwai mawdu'i ɗaya, biyu, sannan sai Imamu Tirmidhi akwai mawdu'ai wajen 10, duk mun zo za mu faɗe su, an gane. Sannan in ka taho Ibnu Majah, shi kuma sai ka tarar wajen 20 da wani abu, wajen 30, an gane. To zai sa darajar sai ka ce Abu Dauda, sai ka ce Imamun Nasa'i, sannan sai ka ce Imamu Tirmidhi, sai ka ce Ibnu Majah. Shine ka'ida. To su ne su ma duk sun fitar da hadisin wai wannan bawan Allah. Dan Allah ana ganewa. Wala hu fi hadha kitabi, a Imamu Tirmidhi ma yana da hadisi guda 39 da ya rawaito, saboda haka hujja ne a wajen su, an gane. Hadisin sa mai daraja hasana ne. An Amr bin Shu'aib, an karbo daga Amr dan Shu'aib, an abihi, daga babansa Shu'aibin kenan, an jaddihi, daga kakansa. Waye kakansa? Wasu suka ce wai ad-damir raji'un ila Shu'aib wa huwa Abdullahi bin Amr bin al-Asi, aw ad-damir la Amru. Wasu suka ce a yana tafiya ne zuwa kakansa na farko, kakansa can al'ala din. Wasu suka ce a kakansa a Abdullahi ake nufi, tunda ba shine kakan nasa ba nan, an jaddihi, to kakan nasa na kusa kusa ko na can a ala. Wal muradu suka ce jadduhu ala ala, amma dai ruwaya ta tabbata, an gane, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa cewa jadduhu ala adana din ake nufi, na kusa shine Abdullahi, Abdullahi bin Amr ake nufi, dan bai ga jadduhu ala ala ba. Ina fata an gane. An Shu'aibin an abihi, an gane, daga babansa, babansa shine Shu'aibu din. To shi kuma Shu'aibu din waye gani? An gane, jadduhu jaddu Abdul jaddu Amr din ake nufi, shine ai kakan nasa, tunda Shu'aibu shine babansa. Waye kakansa? Abdullahi kenan bin Amr, ba Amrin ake nufi ba. An Rasulillah, shi kuma ya karbo daga Annabi, annahu naha an tanashudul ashari, Annabi ya hana rera waƙoƙi fil masajid, fil masjidi, a masallaci. Ashiru anan waƙa lugatan a yaren Larabci ana nufin al'ilmu, dan kakan ce sha'ira, an gane, sha'ira ai ma'ana yayi ilimi. A yarancen ka ce sha'ira ilimi kenan, ai alima kenan. Amma wa istilahan fa, an gane, a wajen ka'idar malamai fa, a wajen ka'idar malamai, kalamun mawzunun qasadan bi wazanin arabiyyin, shine wani tsararren zance da aka yi shi da gangan, da aka yi shi da manufa, an gane, tsararren zance mai wazani da aka yi shi da manufa. In ba yi shi da manufa ma ba a ce mar waƙa. Sai yasa kai tsaye irin kalmomi da suka zo a Qur'ani bigeri ittifaqin, aka samu ittifaqi wajen wazaninta, ba a ce musu waƙa. Kamar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, na lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kaga zai zama waƙa. Amma tunda laysa bi qasadin, ba yi da niyyar waƙa ba, ba a ce mar waƙa. Domin fa inna ala wazanin majzuyar ramali, an gane, al-musbigi, kamar yadda na ce ma lan tanalul birra hatta, haka suke, an gane, tunfiqu mimma tuhibbun, kaga sai ka ce waƙa ko? To ai kaga ba a yi shi da gayya ba, ba a yi shi da niyyar waƙa ba, dan haka ba waƙa ba ne. Dan Allah ana ganewa, waƙa sai an yi ta a matsayin kasadan, sannan kuma bi wazanin arabiyyin, idan aka yi shi da wazani na Larabci. Idan ba da wazani Larabci ba, nan ba za a ce mar waƙa ba. Dan haka sai ya ce irin in sai ya ce fakharaja bi mawzunin al-mansur, a nan wajen rubutun zube ba za a ce mar waƙa ba, an gane. Bayan haka wa bi kasadin, ba an ce ma idan aka yi da manufa ba, in ka yi da niyyar waƙa, to kaga anan ma kana ittifaqiyan, dace in an samu kawai kana zance sai zancen ka aka je na karewa da wazani, kamar yadda Qur'ani zaka je wani wajen ina karewa da wazani, an gane, ba za a ce mar waƙa ba, an gane. Domin me? Ai lam yuqsad wazanuhu fala yakunu shi'ran. Kayatin qur'aniyya, kamar yadda ko sayoyin alqur'ani zaka suna dacewa da kamar nan an dan fara da wani wazani sai ga ya kare da nuni, nan ma ya kare da nuni, ko ya kare da rara, an gane, duk ba za a ce mawaka ba dan ba yi da manufa ba. Dan Allah yana cewa ma allamnahu shi'ra, an gane, wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubinun.
Haka na irin murakkabatun nabawiyya, tarkibi da aka samu na annaba ma da ya taɓa yi, shi ma suka ji ya dace kamar da waƙa, shi ma tunda ba da ainihin manufa yayi ba, ba da niyyar waƙa yayi ba, ba a ce ma waƙa. Kamar hala anti illa isbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, kaga damiti laqiti, kaga sai ka ɗauka kamar waƙa, an gane ko? Hal anti illa isbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, wataran rauni annabi ya taɓa a hannu, shine sai ya faɗi wannan, ya ce a'a to ha kawai zaki ainihin yi jini ke wannan ɗan yatsa, alhali ba a tafarkin yaƙi ba ma, an gane, ba fi sabilillahi ma zaki ringa. Kaga damiti da laƙiti, tunda ba ƙasadan annabi ya yi shi ba, bai yi da niyyar waƙa ba, ba a ce mar waƙa. Wa anil bai'i, annabi ya hana, wa naha, annabi ya yi hani anil bai'i wa shira'in, siye da siyarwa, fihi, fihi ɗin nan fil masjidin, a masallaci ake nufi. Wa an yatakhallaqa nasu, annabi ya hana an yajlisu, mutane su zauna, mutahalliqina halqatan wahidatan, sai halqa ƙwaya ɗaya, shine irin da'ira haka, shi ake nufi halka, ay halka au akasara, ko halka sama da ɗaya ma a masallaci fa, yawmal juma'ati, ranar juma'a, qabala salati, kafin sallah, an gane, ma kaunin nasi, tare da ana buƙatar mutane. Saboda me? Kun ji, wa inna ma naha, annabi yayi hani ne anhu lima ya tarattabu alaihi min qata'i sufufi, akwai yanke suhu inda ake buƙatar sahu, kuma ana buƙatar mutane su je da wuri. Masallacin juma'a ana son a je da wuri, mutane sun je da wuri, suna buƙatar su yi sahu sahu, su je can sahun gaba su ainihin wato kama, ko kuma kun zo kun yi halaka, ko kuna karatu, ko kuna wani abu. Tahallukin nan gaskiya zai hana me, zai da ainihin wato hana yin sahu cikakke, sannan zai hana ainihin wato matse sahun ma da yadda ake buƙata, sannan zai iya hana huɗu ba. Don haka wal tahalluqul manhiyu a amma min an yakuna lil ilmi, a nan tahallukin da aka hana, kuma me zai, kuma me zai, in dai qabala salati ne a ranar juma'a a masallacin juma'a, tahallukin nan za ku yi shi don karatu ne, ko a'a mazakara ce za ku yi, ina fata an gane, a'a tattaunawa za ku yi, shawara ce ta kama za ku yi, lalle ku bari sai an gama sallah. Dan Allah ana ganewa, an hana in dai qabala salati ne. Wa taqayidu, taqayidin da yayi qabala salati yadullu ala jawazi, yana nuna mana shi ya halatta ba da hako, ya halatta ba da ha bayan sallah kenan, an gane, lil ilimi, in ilimi za a ci gaba da koyarwa, ko kuma wani sa din in shawarar ce, in muzakarar ce. Wa taqayidi, taqayidin da aka yi da aka ce ma yawmal juma'a, ranar juma'a, malam ya ce ay yadullu ala jawazihi fi ghairihi mutlaqan, ashe ya halatta ayi idan ba ranar juma'a ba ne, ko kafin sallah azhar ko bayan sallah azhar, in dai ba ranar juma'a ba ne, malam ya halatta. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. Malam yake cewa wannan hadisi darajar hadisin Abdullahi bin Amr ɗin nan da muka rawaito, sahabin Annabi Abdullahi dan Amr ne ya rawaito hadisin, haza hasanu, yana darajar hasanu, wato darajar B kenan, bai kai darajar A ba. Kama qala al-musannifu, kama yadda musannif ya faɗa, ya ce domin mun ji tattakewar da malamai suka yi, shi dai Amr bin Shu'aib duk inda ka ji ya rawaito ma hadisi an abihi daga babansa, an jaddihi daga kakansa, to hasanul hadisi, ka ringa ajiye shi a matsayin mai daraja hasan hadisi alar rajihi, ga batu wanda ya fi rinjaye. Ana gane karatun? Ba wai sai a nan ba, a ko ina ma, a ko ina in dai ba wanda yake gabansa ba ne ko bayansa bai inganta din ba, in duk channel din isnadin sun inganta, hadisin ya tike zuwa an Amru bin Shu'aib, zai ce ma an jaddihi, zaka ji ko an ce an Rasulullahi, an gane? To duk inda ga hadisin sa ka ringa ajiye shi a daraja hasanu. Na fata an gane, eh, bai kai kololuwa ba. Wafil babi kala Abu Isa, Abu Isa akwai ayimma guda takwas da suka fitar da wannan hadisin. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wafil babi, a wannan babi an Buraida, akwai irin wannan hadisin da aka rawaito daga Buraidatu, ina fatan an gane, hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Wa Jabirin, akwai Jabir dan Abdullahi ya rawaito irin wannan hadisin, Imam Nasa'i ya fitar da wannan ruwaya, sahihin hadisi ne. Wa Anasin, akwai Anas, Anas ma ya rawaito irin wannan hadisin, Ibn Abi Shayba ya fitar da hadisin sa, shi ma sahihi ne, ingantacce ne. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Abdullahi bin Amr ɗin nan bin al-Asi hadisin hasanun. Kaji shi ma kaga abin da da abin duk malamai suka tafi akai kenan, wannan shi ya furin jayi cewa duk inda kaga hadisin ma ba ma sai a nan ba, duk inda kaga hadisin Amr bin Shu'aib an jaddihi to hasanun, yana darajar hasanun, ingantacce ne, sai dai ba za ka ce masa sahihun ba, bai kai daraja A ba, darajar B ake ajiye shi. Wa Amr ɗin nan to ga bayani, Da Imam Tirmidhi ya saba na kwalkwale ma masu ainihin wato isnadi ko. Wa Amr nan bin Shu'aib huwa Ibnu Muhammad, shi ake cewa Ibnu Muhammad bin Abdullahi bin Amru dan Abdullahi dan Amru dan Asi. Qala Muhammad bin Isma'ila, babban malami na Muhammad dan Isma'ila, Imam al-Bukhari kenan, malamin Imam Tirmidhi ne, yace ra'aytu Ahmada, naga Imam Ahmad, duk ya riske su. Wa Ishaqa, naga Ishaqa, duk ya riske su mana. Ishaqa bin Rahawaihi, an gane, wanda dukkan su abokan Imam Malik ne. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Eh, abokin Imam Malik ne. Wa zakara gairahuma, yace ya ambaci wasun su ma bayan su Imam Ahmad wa Ishaqa ɗin nan, yace dukkan su waɗannan bayan Allah na gansu ya hata juna suna kafa hujja bi hadisi Amr bin Shu'aib. Kaga hasanun ne, ai ya inganta, suna kafa hujja da shi. Ai ma na sabanin da aka yi, waɗansu sun ce ba za ka kafa hujja da shi ba saboda wai bai ga ainihin wato baban nan nasa ba, bai karatu a wajen babansa ba, ko babansa bai riski ainihin kakansa ba. To gaskiya aka ce Imam Ahmad da Ishaqu sun ce suna kafa hujja da shi, lalle malam hadisin sa ya inganta ne. Da bai inganta ba ba za su yi ba, don su ma masu bin diddigi ne. Qala Muhammadun, Muhammad dai bin Isma'ilan yake nufi, yace wa qad sami'a Shu'aib ibn Muhammadin. Kaji ba, Shu'aib ɗin nan ba shine daman ba, dan Muhammadu ɗin nan ya ji karatu, ya ji hadisi min Abdullahi bin Amrin, daga Abdullahi dan Amru, babansa kenan ko kuwa? An gane, ya ji daga wajensa. To don haka idan ɗansa ɗin can, shi kuma ɗansa ai kaga ya ga babansa Shu'aibu, idan ɗansa ya ce an abihi an jaddihi, waye kaga shi ainihin Shu'aibu ya ji daga wa? Ya ji daga babansa. Daman shine dalilin da wasu suka ce wai bai inganta ba, wai bai ji daga babansa ba. Ga babban malami Al-Hafiz Amir al-Muhaddisi na Imam al-Bukhari ya ce ya gani, ya ce ya ji. Kaga shine hujja, an gane, abin a yarda da shi ne. Kai wa man takallama, duk wanda ya magana fi hadisi Amr bin Shu'aib, a hadisin Amr dan Shu'aib, yace inna ma da'afahu, yana raunana shi ne, yace wai hadisin sa bai inganta ba, li'annahu yuhaddisu an sahifati jaddihi, saboda wai wani sa'in yana bada labari ne akan takaddar kakansa, sai ya ɗau takadda littafin baban kakansa sai ya bada labari akai. An gane? To anan ne sai ya ce ai bai ga babansa ba. To kuma ya ga takaddar ne wataƙila, in kuma takaddar hadisan sun inganta, shi kuma ya ɗauko ya rawaito kai tsaye, bai ce daga babansa ba. Ana ganewa? Kawai takaddar kakansa ya ɗauke da kamar ka ɗau littafin babanka kakansa da ya zo ya tarar, sai ya rawaito hadisi daga wannan takaddar. To shine wurin su ce bai inganta ba. Dan Allah ana ganewa? Shine dalilin su. Domin me? Ka'annahum, domin su waɗannan malaman ra'au, suna ganin annahu lam yasma'a hadhihi al-ahadith, bai ga waɗannan hadisai ba, an jaddihi, daga kakansa. Amma idan ya ce ya rawaito daga babansa, babansa ya rawaito ko daga kakansa, wannan hadisin ya inganta. Amma abin da sa suke cewa shi rarrauna ne, saboda wancan littafi da ya tarar na kakansa. Waye kakan nasa? Abdullahi dan Amru. Kawai ya ɗauko littafin, kuma hadisan da suke ciki sai ya rinka rawaito a hisa ya ce da'ifi ne. Dan Allah ana ganewa? Qala Ali bin Abdullah, Ali dan Abdullahi al-Madini kenan fa, malamin Imam al-Bukhari ne shi ma, babban malami ne, saka ne, malamin Imam al-Bukhari ne, al-Madini ake ce mar. Yace wa zukira, an ambata, an Yahya ibn Sa'idin, da Yahya, daga Yahya bin Sa'idin, annahu qala, yace hadisi Amr bin Shu'aib, hadisin Amr dan Shu'aib, inda na a wajen muwahin, bai inganta ba. To duk dai sabanin yake ga mana malamai. Wahin ma mana wahin da'ifun, bai inganta ba. Wa qad kariha qaumun. To amma ka je dai ai magana sai Imam Ahmad ko magana sai Ishaqa, magana sai malam babban malami ko Imam al-Bukhari, ta gama ta wannan bawan Allah. An gane, ai ta fi ƙarfin waɗannan bayan Allah. Sai yasa anan ma malam yace ma dai magana mafi rinjaye, duk inda Amru, an gane, bin Shu'aib ya rawaito karatu an jaddihi hasanun, hadisi ne hasanin, kamar da Imam Tirmidhi ma ya tafi akan haka. Jama'a ana gane karatun? Wa kada kariha qaumun, ga fiqhu zai kawo, wasu mutane sun karhanta, min ahli ilimi, mabota ilimi ne, sun karhanta albai'a wa shira'a, saye da sayarwa, fil masjidin, a masallaci. Wa bihi yaqulu Ahmadu wa Ishaqu. To in kaji sun ce kariha fa, su fa haramun ake nufi. Na sha ga muku wannan tunda magabata ne. Wannan shine abin da Imam Ahmad da Ishaqu suka tafi akai, cewa saye da sayarwa haramun ne a masallaci. Ina fatan an gane. Wa qadar wiya, yace an rawaito an ba'd ahli ilmi, daga wasu mabota ilimi, min at-tabi'ina, amma daga tabi'ai.
Ruhusatun, an rawaito rangwame, sun ce an yi rangwame fil bai'i wa shira'in, saye da sayarwa, fil masjidin, a masallaci, amma ba su da dalili fa. Ai ya kamata in zaka kawo ruhusa ka kawo dalili. Me dalilin? A ce an taba ganin annabi yayi ko wani sahabi yayi, to ba su kawo wannan dalilin ba. Sai yasa a nan babban malami ma Isubi ce ba su da dalili, wanda duk suka ce an yi ruhusa ba su da dalili, waɗancan su ne masu dalili. Me dalilin? Ga hadisi na ha, gashi yanzu mun karanto ma na ha na ha ko. Wa qad ruwiya, ya ce haƙiƙa an rawaito anin nabi, daga annabi, fi gaira hadisin, ba a wannan hadisin ba, ruhusatun, shi ma an yi rangwame, fi inshadi shi'ri, wajen rera waƙa, fil masjidi, a masallaci. To kaga wannan zai iya yiwa din. To waƙa kenan da ta halatta, irin waƙar da a ciki babu batsa kenan, kamar yadda bari mu ji. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abdullahi ɗin nan bin Amr bin al-Asi wanda muka ambata ma ko, hadisin hasanun, hadisi ne mai daraja hasan. Ai taqaddama, ai ya gabata da man ko, annal qawl ar-rajiha, maganar da ta furin jayi, annahu hasanun. Duk inda daga inda aka ɗauko can har zuwa kansa an samu su ma sanadi ne ingantacce, hadisi kawai malam ya inganta. Wa huwa asahhul aqwali, shine mafi ingancin maganganu. Kakka ɗauɗe maganar, an gane, ka ce an yi saɓani, wasu sun ce ai rarrauna ne, wasu sun ce ingantacce ne. A in ka faɗa hakan, to ka zo ka ɗora mutane akan abin da shi ya fi inganci, shi ya fi rinjaye. Wa qad kariha qaumin min ahli ilmi, an gane, mabota ilimi, wasu mutane daga mabota ilimi sun karahanta albai'a wa shari'a fil masjidi. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaqa, wa huwa qawlul jumhuri, wannan shine qaulin mafi yawan malamai, wa huwa al-haqq. Inji Muhammad al-Yusufi ya ce ita ce gaskiya, cewa haramun ne siye da siyarwa a ainihin masallaci, haramun ne malam, shine jamhurin malamai. Li ahadith al-babi, li ahadith, saboda hadisan wannan babi da makaranto ma yanzu. Wa qad ruwiya, an rawaito, an ba'd ahli al-ilm min at-tabi'ina ruhsatun, an rawaito rangwame, fil bai'i wa shira'i fil masjidi. Ma qala sharihu, mai sharhi ya ce lam yaqum ala qawli hadha al-ba'd dalilun sahihun, babu wani dalili ingantacce da ya zo akan maganar waɗannan maganar ta biyu da Imam Tirmidhi ya kawo, sai yasa ya kawo ta matsayin magana ta biyu. Ina fata an gane. Yace domin hadisin wannan babin raddi ne ga maganar waɗannan mutanen da suka ce an yi rangwame, su kuma ba su kawo mana wani dalili gangariya ba sahihi. Ana ganewa? Allah ya datar da mu. Malam yake cewa as-sahihu, magana sahihiya, annal bai'a wa shira'a, kaga saye da sayarwa, muharramun, haramun ne, fil masjidi, a masallaci, mutlaqan kawai. Ma ma'ana mutlaqan? Kai tsaye, wai kankani ne sayarwar ko mai yawa ce, shine mutlaqan. Kada wani ya ce ma a nan kankani ne ba matsala. An gane, in mai yawa ne shi aka haramta. Duk wanda ya ma wannan kaidin ya zo da dalili, babu. Annabi cewa kawai an hana. Don haka mutlaqan an hana saye da sayarwa a masallaci, duk kankantarsa, duk ainihin wato yawansa, mai ga mai itikafi ne ko ba mai itikafi ba ne. Kuma babu wani nassi da ya nuna a ɗauke shi daga haramci a ce makaruhi ne. Ya ce in ka ji an ce karahiya a nan, irin ta magabata suna nufin haramun ne. A kuma nassin hadisin ma babu inda ya nuna karahiya ne. Ina fata an gane, haramun ne malam. Wa qad ruwiya anin nabiyyi fi ghairi hadithin ruhsatun, an rawaito ba a wannan hadisin ba rangwame, fi inshadi shi'iri, wajen rera waƙa, fil masjidin, a masallaci. Bari mu ji hadisan. Ka hadisi Jabir bin Samurata, kama hadisin Jabir dan Samurata, kala, yana cewa shahidtu nabiyya, ni na ga annabi, akasara min miyati marra, sama da 100, fil masjidin, a masallaci, wa ashabuhu, sahabbansa, yatazakaruna shi'ra, suna tattaunawa akan waƙa, wa ashiya'a, da wasu abubuwa ma, min amrin jahiliya, duk al'amari ne na jahiliya. Farubbama tabassama ma'ahum, ina ganin sai ga wani annabi, ga wani jiban annabi yana murmushi ma in suna tattaunawar. Ashe kaga an yi rusa akan wata waƙar kenan, ba wai duk waƙa bace kenan. Waƙar da aka hana sai waƙar da bata halatta ba, waƙar da akwai batsa a ciki, ko zage-zage, ko cin mutunci, ko aibata wasu. An kiyaye da kyau ko? Eh, tun da gashi suna tattaunawa akan waƙa ko su dan rera waƙoƙin ma a masallaci, amma ya ce sai in ga annabi saboda so 100, sai in ga shi wani sa'in ma yana tattaina, yana murmushi in suna yi. Inda bai halatta ba ya yi murmushi, in sun faɗa abin da bai kamata ba ya yi murmushi.
Wannan Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, wa rawahu Tirmidhi ma. Imam Tirmidhi ma zai rawaito ma shi, ko ya rawaito shi fi Kitabil Adabi, idan da rai da lafiya mun zo a cikin Kitabul Adabi, min jami'ihi, a wannan littafin nasa, bi lafazin, amma da lafazin jalastun nabiyya, inji Jabir bin Samurata, ya ce na zauna da annabi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, sama da 100. Fakana ashabuhu, na ga sahabbansa, yatanashaduna shi'ra, suna rera waƙa, wa yazkuruna ashiya'a, suna ambaton wasu abubuwa, min amril jahiliya, na al'amarin jahiliya, fa rubbama yatabassamu ma'ahum, nakan ga yana murmushi ma tare da su. Kuma Imamu Tirmidhi ya ce hadisin hasanun sahihun. Dan Allah kuna ganewa? Haka na waƙa hadisi Sa'id ibn al-Musayyib. Duk wannan hadisi suna nuna mana an yi rusa kenan ko a rera wasu waƙoƙin kenan, ba ka ce waƙa mudalakan ba, kowace irin waƙa. Ina fatan an gane. Lalle malaman da suka ce an yi rusa a rera waƙa a masallaci, ana nufin wasu waƙoƙin masu kyau. An kiyaye da kyau ko? Sai ya ce kamar hadisin Sa'id bin al-Musayyib ma, kala ya ce marra Umaru, sai da Umar ne ya shige fil masjidin, a masallaci, wa Hassani yanshidu, Hassan bin Sabit yana rera waƙa a cikin masallacin, fala haza ilaihi, sai ya kallar haka. Faƙala, nan da nan sai Hassan ya ce to kuntu an shidu fihi, na saba ina rera waƙa a cikinsa, kuma wa fihi man huwa khairun minka, a cikin masallacin akwai wanda ya fi ka ɗaukaka da daraja a wajen Allah. Sun maltafata ila Abi Hurairata, sannan ya kalli Abu Huraira, shi Hassan din ya waiwaya ya kalli Abu Huraira, faƙala ya ce an shadaka Allah, ina haɗa ka da girman Allah. A samita Rasulallah, shin ka taba jin annabi ya kule yana cewa ajib anni, ni yake gayawa, yake cewa ainihin wato tare min ka amsa waƙar, ka ainihin amsa waƙar da kafirai suka yi. An gane, ka tare min ka amsa, ka ba su raddi, shine ka ba su raddi akan waƙar da kafirai suka yi min. Allahumma ayyiduhu, Allah ka taimaki Hassanu, bi ruhil qudus, da ruhul qudus. Qala, sai Abu Huraira ya ce na'am na ji. Akhrajahu Shaykhani, Buhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin. Wai yana tunanin kada fa sai na Umar ya tafka mabulala, kasan sai na Umar bai da wasa. Allah ya ba mu shugabanni irin sai na Umaru. Allah ka ba mu shugabanni masu kamanta ko dan kankani ne. An gane, da ya kalle ka kawai ka fara zama, ko ba haka ba ne? Ba wasa mala iza nan da nan ya kamo wannan hujjoji dan kada ya tafka mabulala ya ce fita a masallacin zaka zo kana waƙa. Isa ya ce kaga na ma yi ta a gaban wanda ya fi ka alkhairi, annabi yake nufi. To kaga ashe waƙoƙi ne ban annabi, waƙoƙi ne wa kafirai raddi a masallaci ya halatta. An gane, domin me yayin ya ce Abu Huraira ina haɗa ka da girman Allah, ajiyar da shi, a sanar da shi in bai sani ba, ko kuwa ka ji da kunnanka annabi wata rana ya ce in yi wa kafirai raddi da suka ainihin yi waƙoƙi ta ba ta ainihin wato yin zambo ga addinin musulunci. Annabi ya ce da Hassan ba su raddi. Shi kuma yi man waƙa ya ce Allah ka taimake shi da ruhul qudus, mala'ika kenan. In yana waƙa, wasu malaman sun ce yana da dogon harshe, wannan a halittance Allah ya mar, in ya ɗaga harshensa sai ya goge goshinsa, in ya goge goshinsa, in ya rinka rera waƙa malam, an ce kafirai kuka suke, saboda ba za a iya musu raddi da takobi ba, a yi musu raddi da baki, an ce ya fi raddin da za ka yi musu da takobi. Suna da mawaka su ma da sukan ci mutuncin musulunci, sukan taɓa musulunci. To Hassanu sai ya ragargaje su ya ba su raddi, haka ake yi. An gane, yasa dawo wani sa'in kuka suke yi, saboda shi Allah ya mar wani dafi da agaji da Allah ya mar na ma addu'ar da annabi ya mar na mala'ika, an gane, Jibrilu. Wannan haka kaga masallaci aka yi ta. Ashe kaga waƙoƙin da za a ba wa kafirai raddi, waƙoƙin da za a yabi annabi, waƙoƙi da suka shafi ainihin yabon musulunci ko na karatu na musulunci da aka ainihin matse aka dunkule su a ainihin waƙoƙi, an zo masallaci ana rera su ana koyar da su, ba laifi ba ne. Ana ganewa da kyau ko? Shine abin da ake nufi. Don haka sai malam yake cewa a nan an haɗa tsakanin haɗawa tsakanin hadisan nan guda biyu, an hana, ga kuma waɗannan hadisai da muka je Roma, gashi ana yin kawaƙoƙi a masallaci, yaya kenan za a yi? Sai malam yake cewa al'amura ne guda biyu za a iya haɗa hadisin nan, ko dai a ce hamlin nahayi, hanin nan da yanzu aka yi, to sai a ɗauke shi akan hani ne na tanzihi, wato waƙoƙin koda ne ban Allah da annabin Allah ne, kamata ya ɗan dakata da su, kada a ringa yawan yi. An gane, a zai zama masallaci karatun Qur'ani kawai da hadisan annabi kawai shi yafi. An kiyaye da kyau ko? Shine hamlut tanzihi.
Wa ruhusa, ita kuma ruhusan nan da kaji an ce an yi ruhusa, sai a ce to tana yin bayani ne akan ya halatta. An gane, amma ba haramci ba ne, wato haramci ne na tanzihi don a ƙara tsarkake masallaci, ba a ji kawai dai tashin karatun Alƙur'ani ba waƙoƙi ba. Ko kuma a ce, wato magana ta biyu kenan, hamul ahadisin ruhusa, ɗaukar hadisan can na ruhusa da aka ce an yi rangwame, har da wasu malaman suka tafi akan wannan rangwamen, to za a yi ɗaukar sa ne akan waƙoƙi masu kyau waɗanda aka yi izini a yi, kamar yanzu kamar irin zambancan, an gane, da Hassani yake wa mushrikai, da yaban da, an gane, Hassanu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan suna cikin cewa duk inda ka an ce an yi rusa da yin waƙoƙi a masallaci, to ana nufin waƙoƙi irin na yaban Annabi, na yaban addinin Allah, irin na yaban sabon Annabi, irin na raddi da za a ringa ba wa kafirai, ana yin fata-fata da su, ko cin mutuncin kafirai za a yi, a yi fata-fata da su. In an rera ta masallaci ba laifi ba ne, domin Hassani ya yi, an gane. Amma sai a iya ɗaukar hanin can waƙoƙin da aka hana a yi a masallaci, waƙoƙin da suke nuna alfahari, waƙoƙin da suke nuna zamban wasu, kuma cin mutuncin wasu, a rinka waƙoƙi na alfahari a cikin masallaci, to sai a ɗauka irinsu aka hana. In ka haɗa sai ga hadisin ya fita. Dan Allah ana ganewa? Eh, in ga an ce an hana waƙoƙi a masallaci, to kai tsaye irin waƙoƙi na alfahari, waƙoƙi na zamban wasu ba zamban kafirai ba, cin mutuncin wani mumini, cin mutuncin musulmai, waƙoƙi wanda ba su halatta a yi su ba, an gane, ko na shirka ma wani sa'in a ce a zo masallaci a ringa yin su, waɗannan ne aka hana. Waƙoƙi na yaban Annabi, waƙoƙi na yi wa kafirai raddi da suka ci mutuncin addinin Allah, duk ya halatta a yi su wannan a masallaci. Imam Shafi'i ya ce, to wannan masalaki kai na biyun nan, an gane, ya ce shi ne abin da Imamun Nasa'i ma ya babi a kai, ya ce babu an rukhsatu fi inshadi shi'ir al-hasani fil masjidi. Kaji ko? Babun an yi rangwame wajen rera waƙa mai kyau a cikin masallaci. Kenan da hadisin da kaji an ce an hana yin waƙoƙi a masallaci, to waƙoƙi marasa kyau ake nufi. Shine abin da Imamu Shafi'i ya faɗa, ya ce ash-shi'r waƙa kalamun daidai take da magana, hasanuhu kyawawan waƙoƙi ko kyawawan maganganu, to kamar kyawawan ainihin waƙoƙi ne. Mummunar waƙa to kamar mummunar magana ce. Wa qad warada hadha marfu'an, an tambayi Annabi me hukuncin waƙa daga hadisin Sayyida Aisha, sai Annabi ya ce huwa kalamun, ai waƙa daidai yake da zance. A zance kuma in kyakkyawan zance ne ai ya halatta yi ko, in mummunan zance ne ai haramun ne a yi ko, to shikenan sai ka kiyaye. Duk waƙa mai kyau ta halatta a yi ta, ko karera ta a masallaci ko ba a masallaci ba ta halatta. Duk waƙa mara kyau mummuna to haramun ne yin ta ko a karan kanka ma, tunda dai take da mummunan zance da aka hana ka yi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. To ina gana nan za mu yi tsayawa. Allah madaukin sarki, malam yake cewa dai an gane da kyau ko, wa inshaduhu bayna yadayi nabiyyi wa qala la ba'sa bi inshadi shi'r dai. Malam ya ce babu laifi dai rera waƙa fil masjidin a masallaci, idza lam yarfa bihi sautahu, amma da sharadi idan mutum ba zai daga sautin sa a masallacin ba, inda zai shawwashawa mai sallah. Mutum ya zo yana sallah, kai kuma ka shiga masallaci ka ringa rera waƙa, ko da ta yaban Annabi ce, ko da ta kirari ga Allah ce, ko ta dinga kafiranci, kai kuma ka zo ka ɗaga sauti ka ringa yin ta har da za ka hana mai sallah a cikin sallah, to a nan kuma bai halatta ba. Au qari'in, ko kuma wanda ke karatun Qur'ani, kai kuma ka ɗaga sautin ka kai ta waƙar da za ka hana shi karatun Alƙur'ani. Au muntazirin lis-salati, ko kuma wanda ya zo ya zauna a masallacin yana sauraron sallah, to a nan ma bai halatta ba, an gane, ka ɗaga sautinka don zaka dame idan so yake munajati da Allah. In zaka yi a hankula a karan kanka a masallacin kuma waƙa mai kyau babu laifi. Amma fa in adda zalika, idan hakan ya bayi zuwa damun mai sallah a masallacin, damun mai karatun Qur'ani, damun mai sauraron sallah, kuriha, an karhanta, haramun ne. Kai in aka ce ma haramun ne shi ya bin jimala, an gane, wasu sun ce makaruhi ne, sai malam ya ce inda za a ce kai haramun ne ma shi yafi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, wallahu ta'ala alamu. Allah ka datar da mu, sai mu tashi babu ma ja'a fil masjid allazi ussisa ala taqwa. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta. Malam na jinka.
Kamar wajen abin inshadu dala ɗin.
Inshadu dala.
To mutumin da ya bar kamar mukullai ko waya haka amma bai nemi.
Na ga wasu malaman sun ce wannan ai sai aka zo aka ce kayan da abinka, suka ce wannan ba cigiya ba ne, sanarwa ne, ka zo ka karɓi kayanka. Na fatan ka gane. Eh, amma ya zo masallaci ya ce jama'a ina cigiyar mukulli na da ya ɓata, to shine haramun da.
Kuma ce yaro ya ɓata.
Ko a ce yaro ya ɓata a masallacin, shine haramun da. Amma a masallacin sai aka ga yaron, sai a ce jama'a yaron nan naku da ya ɓata gashi an kawo, mai mukulli da ya yar gashi an kawo. Malamai sun ce ba irin wannan bane, wannan ba cigiya bane, ya halatta. Eh, tabbas malamai da dama sun ce duk wannan ya halatta, kuma an za ga bai da alaƙa, ba cigiya bane, sanar da kai ne ka zo ka karɓi kayanka. Ina jin ka.
Malam, kamar a ce masallacin.